Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Wai ni Abu, daman da ake cewa namiji idan zai yi aure gaba ɗaya sai ya gigice ya fita daga hayyacinsa, sai yanzu na tabbatar da hakan. Yanzu dubi fa Alhaji, yau kwanansa 7 bai waiwayo ku ba har yanzu. Kuma kawun yaran nan ma fa ya yi kiransa har sau 5 ya ƙi ɗaga wayarsa. Shine babban abin da ike ma damuna ni.
Ai ba za ki gane ba ne. Duk inda kika kai da kyautata wa ɗa namiji, duk biyayya da ke ko shimfiɗa kanki kike yana taka don biyayya. Wallahi in gaya miki, in ya tashi ba ma zai taɓa tunanin kin kyautata masa ba ma ya yabawa, haka suke.
To wai ni ko wace ce wannan wacce ta nace ta mayince sai ta shigo cikin gidanki? A ina ya samo ta?
Yana wuce zaurawan nan masu yawo titi titi, kwararo kwararo, neman mashinshini a samu mai ɗan galma galma a lasa a shigo.
Masu yawo lungu lungu, kwararo kwararo. To aiko in dai haka ne, sai kin dage, sai kin yi da gaske. Domin kar ta zo ta fidda ki daga cikin gidanki. Ba dan komai ba, yanzu wallahi yawon bokaye suke yi da ɗayan tsubbu. Yanzu haka asirce shi ma ta yi.
Ke Firdausi, ba ni waya nan, buɗe ta zan yi waya, buɗe ta zan yi waya. Miƙo miƙo.
Cikin zaɓi biyu.
Ajiya, wallahi na rasa gano wace ce wannan wanda daɗi yake ta magana zai aure ta. Na same shi domin mu yi magana, a maimakon ya mun bayani sai kuma yana mun masifa. Yadda kika san ba shi ya haife ni ba. Hajiya, zan kira ki, zan kira ki. Alhaji, barka da fitowa.
Ya, Mansura.
Lafiya.
Sannu.
Hanan ce ta ce wai in zo, kana so mu yi magana.
Yes, ni ne nace ta kira ka. Kuma kan maganan turowanka ne da muka yi da kai za ka turo. Har yanzu, yau ka ce wannan, gobe ka ce wannan. Wai shin me ke faruwa ne? What is happening? Let me know.
Dadi, wata matsala ce ta taso a gida. Abin da yana a kawo laifin kenan.
Matsala? Wacce irin matsala?
Dadi, abu ne da ya shafi gidanmu. Kuma ina nan ina kan ƙoƙarin ga na samu na shawo kan matsala.
Mansur, look, Idan akwai matsala wanda kuke trying ku sorting out a gida, ku je ku gama. Idan kun gama, sai ka zo mu yi maganar aure.
No, no, Alhaji, ba kara ya kara Allah. Personal problem ne. Kuma zan yi solving ɗinta.
Mansur, ya kake back and forth? Go and solve your problem. In ka gama, sai ka zo mu yi maganan wannan aure. Amma for now, na jingina maganan auren nan.
Maitama, Maitama.
Alhaji.
Ka sake wasa wukan nan taka sosai. Na ga waɗancan da ka yanka ma wukar taka kamar ta dishashe.
Alhaji, duk da dai ban zo da santa din ba, wannan wukan na san bani da matsala da ita insha Allah.
Bello. Malam, wannan dabba da kake ƙoƙarin yanka ba ka danne.
A Alhaji, ai Bello ne ya samu mu yanka wannan, an yanka wasu ma an shigar da su.
Bello.
Na'am baba.
Na me wayannan?
Baba, dama aiki aka yi min akan sha'anin kasuwanci na. To shine aka ce in yanka irin wa'innan dabbobin da kuma fari guda ɗaya.
Yanzu Bello, duk ƙoƙarin da muke yi a kanka, addu'o'in da muke maka, da alƙur'ani da muke sa ake sauke maka, saboda harkar kasuwancinka, yanzu har ka shiga harkar tsubace-tsubace. Kai, kwance dabban nan.
Amma Alhaji, a kwance dabban nan kuwa?
In baka ɗaga ta ba, da kai da Bello duk yanzu zan ci mutuncinku. Ka sa kwance ta.
Hello babe. Kina ji ko? Da Allah kar ki ɗaga hankalinki. Kin ji ko? Na san ran Daddy ne ya ɓaci, amma zan yi whatever it takes in ga na shawo kan shi domin an magance wannan matsala. Ki dai kawai kar ki tada hankalinki, ki bani daga nan zuwa dare. Alright, take care.
Ai Gimbiya, duk abin da kika ce a yi, ai haka za a yi. In kika ce in zauna a gida kan in fita ko ina, ai haka za a yi, ba inda zan, kasuwan ma sai in haƙura da ita. In kika ce in zauna. Amarya kenan. Duk yadda kika ce haka za a yi. To kin ga da Allah, karki nisa da wayar, riƙe waya. Yaro ya shigo, ina so za mu yi ɗan wata magana da shi. Daga an gama ya fita zan sake kiran ki, karki nisa da wayarki da Allah. To shikenan.
Daddy, na wuni.
Lafiya lau.
Na zo ne domin baka haƙuri a bisa abubuwan da suka faru. Saboda na gane cewa gaskiya ka fi mu gaskiya. Kuma kuskure dai mun riga mun yi shi. Amma da Allah ka yi haƙuri. Saboda abubuwa na sun fara lalacewa. Kuma na gane cewa rashin bin abubuwan da ka tsara ne ya sa abubuwa na suka fara lalacewa haka. Saboda haka Daddy, ni yanzu duk abin da ka ce a yi, haka za a yi shi.
To tun farko abin da ya kamata kai kenan. Amma ka biye wa mahaifiyarka. Kuka je kuke ganin laifina. Da tuntuni ka sunkuyo ka zo ka same ni, ai da ba wannan maganar ake ba.
Haka ne Daddy. Amma dai da Allah ka yi haƙuri. Kuma alfarman da nake nema Daddy shine, da Allah wannan bikin naka a samu a gaggauta a yi shi. Saboda mu ma zo a saka namu a gaba a yi shi. Domin na fara samun matsala musamman ta ɓangaren surukaina.
Daman na san za a zo nan wurin wallahi. Ai duk yaron da ya ce ba zai bi maganar mahaifansa ba, wallahi ba zai ga daidai ba. Kai ya kamata ka fahimce ni a matsayinka na namiji. Amma ka je ka biye wa mata. Kuma ka san ita mace komai alherin kishiya ba ta ganin sa ko da za ta so da.
Amma dai ina ƙara baka haƙuri. Saboda ni ma yarinta ne ya ja ni na je na biye musu.
To Allah ya maka albarka da ka fahimci haka. Ita ma uwar taka ko da dai su zo su fahimce ni ko kuma su ci gaba da ganin ba daidai ba wallahi. Yanzu ka jira ni, zan shiga ban ɗaki, in na fito akwai wata magana nake so muhimmiya mu yi dangane da maganar surukan nan naka.
To shikenan. Amarya. 090.
Ina tambayar ka, za ka faɗa min gaskiya ko kuwa?
Baba, an ci mutunci na ne, shi yasa nake son ɗaukar fansa.
Waye ci mutuncinka?
Haba Alhaji, shi da yake harkoki da jama'a, wani ne yake so ya taɓa harkar kasuwancinsa, shi ma yake so ya
Dakata, dakata, dakata Aisha. Shi nake so ya faɗa min da bakinsa.
Baba, Safiya ce. Ta yi min wulaƙancin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Shi yasa na je wajen wani malamin da nake zuwa wajen shi neman sa'a. Ya bani laƙanin da zan yi amfani da shi domin na ɗauki fansa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kai Tallafi, lalacewar naka har ya kai haka? Ka cutar da Safiyan? Irin mutane za ka cutar har da yanka dabbobi guda biyu saboda Safiyan?
Ba guda biyu ba ne ba ma, guda uku ne, ni na dakatar da yankan guda ɗin ma. Bello, ina ganin ka mai hankali, ashe kamar mahaukacin kare kake. Ka rasa me za ka ma 'yar mutane sai asirin da zai cutar da ita. Wannan ba daga cikin ƙa'idar musulunci ma irin wannan abu. Kuma daga yau ina gaya maka, ko lan su Safiya na ji an ce ka bi, wallahi zan ci mutuncinka.
Kai haƙuri Alhaji, ba zai ƙara ba insha Allah.
Na gaya maka wannan, in kuma baka yi hankali ba hatsi ne maka albarka sai na yi.
Abin bai kai zafin haka ba. Insha Allah ma ba zai ƙara ba.
Wannan tarbiyyar muka baka?
Ka ji dai abin da mahaifinka ya ce, dan Allah Bello. Ka ji aiko? Dan Allah kar ka ƙara.
Insha Allah zan kiyaye.
Yawwa, hello Hajiya, kina ji? Yawwa, na yi nasarar kwafa nambanta daga wayan Dad. So ko ma wace ce ita zan bi diddigi kuma zan gano ta. Eh, ki bani 'yan mintuna kaɗan, ina zuwa. Yawwa. Yawwa. Yawwa, ina so ki saurare ni da kyau. Ba na kira ki ba ne domin in lallaɓe ki. Na kira ki ne domin in miki gargaɗi sannan in faɗa miki gaskiya.
Ka gaya min gaskiya, kamar yaya?
Abin da nake so daga gurin ki shine ki fita daga sabgar mahaifinmu. Ki fita daga sabgar mahaifinmu. Batun aure tsakaninki da shi ki janye. Ki kira shi da kanki ki ce mai kin fasa. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya, wallahi you should blame no one but yourself.
Ko?
Ok, haka zaki ce. To na rantse miki da Allah, idan baki fita daga wannan sabga na auren mahaifinmu ba, sai na
I believe baka gane muryar da kake magana da ita ba. Har akwai wani abu da zaka min saboda abin da ka min shi a baya? To mu zuba ni da kai, shege ka fasa.
A da wa nake magana? Hello? Hello? Wace yarinya ce haka? Kamar fa na gane muryarta.
Daddy, sannu da fitowa.
Yawwa, sannu ka dai.
A Daddy, wata magana da ke so mu yi da kai mai matuƙar muhimmanci.
To ina jin ka.
Ina zuwa. Kamar wannan ce wacce kake so ka aura ko?
Yanzu kai Mansur, duk da ɓoye maka da na yi, sai da ka je ka binkita ka ɗauko hoton yarinyar nan.
No, ba haka ba ne Daddy. Wannan yarinyar Safiya na daɗe da saninta. Na santa tun a jami'a, kuma duka abokanai na sun santa. Shi ne ɗaya daga cikinsu da ya ji labarin kai zaka aure ta yake cewa wai dama kai ne zaka aure ta.
To da ka faɗa musu gaskiya ni zan aure ta, sun yi shakka ne?
Ba haka ba ne Daddy. Abin da suke ƙoƙarin nuna min cewa shine wannan yarinyar bai kamata a ce kai ne zaka aure ta ba. Saboda a jami'a ba wanda bai santa ba. This girl is a very very stubborn girl. Kuma ni ma I am a living witness. Yarinya ce wacce ɗabi'unta are questionable. Tana da ɗan tsalle-tsallenta kuma samarinta a cikin jami'an na Daddy suna da yawa. Shi sa suke ganin cewa bai kamata a ce babban mutum kamar ka a ce shi zai aure ta ba.
Ita Safiya ɗin?
Ita Daddy. Shi yasa da suka ji labarin cewa kai ne zaka aure ta suka yi mamaki, hankalinsu ya tashi. Suke ganin cewa bai kamata a ce kai ne zaka aure yarinyar nan ba. Daddy, a duba wannan dai lamari.
Shikenan.
Na baba. Wai ina ma yayi ne to? Au, ashe ma kana nan nake ta neman ka. Na baba. Na baba, haƙuri fa za mu yi. Wannan tunane-tunanin naka ya kamata a ce ka rage shi haka, ya za mu yi da aikin ƙaddara. Haka Allah ya hukunta.
Indo.
Na'am.
Dole wannan abu ya tsaya min ya ɓata min rai. Wannan bawan Allah fa da yake shirin auren Safiya. Daga ni fa har Malam Isa duk fa ya tsere mu a tsara. Kai jama'a, yarinyar da ba wuce shekara 20 ba zuwa 20 da ɗan kaɗan.
To ya muka iya. Ka san an ce wai girma ba ta ci. Ita dai wannan yarinya haka Allah ya hukunta mata. Ƙila ba za ta auri matashi ba, wataƙila sai tsohon. To ya za mu yi? Sai dai mu yi mata addu'an Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya kuma Allah ya sa wajen zamanta ne.
Ni wallahi wannan lamarin na matasan wannan zamani yana ban mamaki. Mutum ya zo ya aikata ɗanyen aiki irin wannan kuma ya koma gida ya yi kwanciyarsa ba abin da ya dame shi. Kai!
Ka san ita tarbiyya daga gida take farawa. Kuma matasan ba duka suka taru suka zama ɗaya ba fa.
Wallahi tallahi Mansur, da ka san irin zuciya ta buguwar da ta yi da wannan labarin naka.
Daddy, ni a gani na haƙuri za ka yi. Saboda ta gaskiya tana da ɗaci. Musamman idan mutum yana son abu aka yi ƙoƙarin raba shi da wannan abu. Saboda ni a gani na bai kamata a ce kamar ka Daddy, ka auro yarinya mai tsalle-tsalle, mai questionable character, ta zo ta rusa mana tarbiyyar gida, ta rusa mana family.
Dakata Mansur, dakata. Wato shi aure da kake gani sirri ne da shi. Da zan ɗauko maka labarin da Abu mahaifiyarka take ciki kafin in aure ta, wallahi da baka ji daɗi ba. Yanzu shi kenan Mansur, duk wannan abin da ka faɗa game da Safiya a ɗauka ma gaskiya ne. Yanzu ina aure ta ban yi jihadi ba? Ban yi jihadi ba? Aure sirri ne da shi. A'a, in kana so in gaya maka tsohuwar rayuwar da na safi mahaifiyarka kafin aure ta, sai in gaya maka.
Daddy, kawai an ban magana kamar kasuwa za ka je.
A'a, sai in gaya maka wallahi.
Kai. Ke Firdausi, wai har yanzu Mansur bai kira ki ba mu ji halin da muke ciki?
Har yanzu bai kira ba.
Umma, wallahi na gaji da zaman gidan nan.
Kin gaji da zaman gidan nan? To kin ga dai irin wulakancin da baban ke min, ni ba abin da zai sa in koma gidansa.
To kuma Umma, da Allah sai mu ci gaba da zama a nan?
Au. Shikenan, ni dai ina nan, ke da kike son ki koma gidan sai ki koma. Kin ga shikenan, kinibabbiyar da zai ɗauko ta samu baiwa ta kaɗa yanda take so, ta juya ki yanda take so. Amma kin gani ba ruwana. Kin ga, kin san me ya fiye miki? Ki ɗauko wayarki yanzu, ki kirawo Mansur in ji ya samo min labarin kinibabbiyar da zai ɗauko mana tukunna.
Hello, Firdausi. Ina Hajiya?
Haba Nasiru, ka faɗa mini gaskiya. Ko dai maganan Safiyan ne kake tunani? Ni fa na gaya maka, ni ina son ka da wannan yariyan fa. Ka je ku daidaita kanku. Zan fi kowa farin cikin haka.
Mommy, ba dole na yi tunaninta ba. Na je fa har gidansu ba kuma na same ta. Amma ban samu damar na faɗa mata abin da ya kawo ni ba.
Me yasa?
Bata bani dama ba. Wace mun ta yi wai tana da baƙuwa. Amma at least mommy, ai ya kamata ai ta saurare ni ko? Sai ta ce wai in je in dawo.
Haka ya kamata ta yi maka, Nasiru. Yariya kamar Safiya, ai abu mai daraja ba a samun shi a bagas.
To amma mommy, wannan abin da ta yi ba alama ba ce ta ba za ta karɓi soyayya ta ba?
A'a Nasiru, kada ka karaya mana. Ka je ka samu yariyan nan ku daidaita tsakaninku. Idan ta amince, nan da watanni 2 ina son a gama bikin nan. Ka gani na kosa, ina son fara ɗaukan jikokina.
To mommy, na ji daɗin abin da kika faɗa kuma Allah ya tabbatar.
Amin.
Ado, Ado, shigo, gani nan a ciki.
Bello, kanka ɗaya kuwa kana da ɗaki a cikin gida za ka zo cikin gareji ka kwanta?
Wallahi Ado, ɓacin rai ne kawai ya kawo ni nan.
Na kira wayarka a kashe, ina ta neman ka, shi yasa na ce bari in zo gidan. Yanzu ya ake ciki, an aiwatar da wannan aikin da yadda malam ya ce a yi?
Ina Ado, aiki bai yiwu ba. Alhaji ya rusa komai. Ɗazu kamar ya tsine min albarka. Ya ce idan na sake na yi wani abu akan Safiya sai ya kwashe min albarka.
Inna lillahi. Manya sun shigo cikin magana. Dole komai fa ya dakata, Bello.
Kuma wai kar in sake zuwa ƙofar gidansu ko layinsu kar in ƙara zuwa. Ya ce idan na aiwatar da ɗaya daga cikin wannan, ko a lahira ba shi ba ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shikenan. Dole abu umarnin manya in dai ana so a ga daidai. Ka za ka haƙura.
Ado, Ado, na shiga jarabta.
Ce ka akwai matsala ba. Abubuwa na neman lalace mu. Siriki na yanzu maganan da ake yi, ina ƙoƙarin dakatar da aurena da 'yar shi. Sannan ba ma wannan ba. Tun da nake a gidanmu, tun tasowa na, daidai da rana ɗaya ban taɓa jin an samu cacan baki tsakanin hajiyarmu da Daddy ba. Sai wannan karan. Yanzu maganan da nake maka, Hajiya ta yi yaji ba ta gidan. Firdaus ma ba ta gidan.
To wai ni abin da nake so in gane a nan shine, intentionally ne yarinyar nan ta aikata hakan ko kuma dama akwai wani sanayya tsakaninta da dad ɗinka ne?
Abin da ban sani ba kenan, je kashi. This is what I fail to understand. Har yanzu ban san me yasa ba.
Alright. Ni dai abin da zan baka shawara, kada ka kuskura in any way ka bar yarinyar nan ta shigo cikin gidanku a matsayin matar gidan.
Dole in yi ƙoƙarin yin haka. Saboda ka gane, idan yau aka ce Daddy ya aure yarinyar nan, abun nan zai trending, it will be everywhere. Wanda zai zama abun tsokana ne a gare ni. Sannan ba ma wannan ba, da ni da Hajiyan tun muna cikin tashin hankali, muna cikin matsala a gidan, saboda yarinyar nan idan ta shigo sai za ta yi duk abin da ta ga dama ne, baza mulkin ta kawai za ta yi a gidan nan. Tunda tun yanzu Daddy baya jin maganan kowa sai yarinyar nan.
Yarinyar nan ta zame maka matsala, abokina. Amma fa in ta fiye matsawa fa.
I will make her disappear. Zan batar da ita, Jeka.
What? That is the greatest mistake da za ka yi a rayuwa. Don't you ever try that. Kar ka manta, yanzu haka ma dad ɗinku is accusing you. What if this girl now disappeared? You will be the first accusing finger.
Kuma fa haka ne, Jekash, gaskiya you have a point. You have a point. To amma me abin yi yanzu, Jekash?
Look, my brother, put yourself together. Yanzu ne za ka yi amfani da hankalinka da tunaninka to do whatsoever it would take ka hana yarinyar nan shigowa cikin gidanku.
A'a. Safiya, har kin gama shirin tafiya ƙauyen ne?
Wallahi anti, so nake in isa da wuri ne, bana so rana ta yi.
Amma dai ai kya tsaya ki karya ko? Na fi gama ke zan kwashe wannan haƙon na soya.
Anti, wallahi da dai kin bar shi. In na je can ƙauyen ma ai zan karya.
A'a wallahi, ba zan taɓa bari ki tafi ƙauye da yunwa ba, ina. Riƙe, barin ɗauko miki abin.
To anti.
Yawwa.
Bari in zauna.
A'a, bari in shimfiɗa miki, kar ki damu, ai ba komai. Zauna, zauna. Yawwa, maza ki ci Safiya, ko kefa.
To, wannan kwaɗaɗɗe mutumin ya ƙara dawowa kenan. Ina zuwa.
Amma na ji kamar kin ce ba daɗewa zaki yi a ƙauyen ba, kwana 5 kawai zaki ko?
Ai anti, ba ma lallai in kai kwana 5 ɗin nan ba fa. Saboda kawai ina so in je ne mu yi ɗan tattauna akan maganar bikin nan.
Alaikum. Wai ana sallama da Safiya.
Ha'a. Kun yi da Alhaji zama zai zo da safen nan ne?
Garbati, ka yi ƙoƙari ka biya Arkomi kuɗinsa ko don saboda gaba.
To, ni dai Alhaji buhu 10 nake so. Jibi jibin nan zan ba kuɗin ka cas gaba ɗaya, ko kwandala ba za a tafi maka ciki ba.
A'a Garbati, ka dai faɗi mai yiwuwa saboda dukkaninmu nan mun san halin da kasuwa take ciki.
Ni fa yanzu ba ni da mutunci. Kawai in dai ka ga na ɗauki kaya na baka, to na ga an aje min kuɗi na cas a ƙasa. Ka san har yanzu baka ga mai biyan kuɗin waccan masarar ba. Hello, Malam Ɗahuru.
Safiya.
Shi ɗin ne dai wannan yaron Sadaka Yalla ɗin nan, wanda kuka samu saɓani da shi ɗin nan, gashi ya ƙara dawowa wajenta. Gashi ina ganin shi tare da ita, har ma murmushi take masa.
Murmushi kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ƙwarai kuwa. Ai ɗazu ma ɗan wajen Malam Isa Abdallah ɗin nan ya zo waje na sayan sukari. Nake tambayan shi ya labarin Safiya. Ya ce min a yau za ta koma ƙauye wajen mahaifiyarta. Kai, ina fa jin fa wannan yaron ma shi zai ɗauke ta ya kai ta. Dan ga ma akwatin ta nan a hannunta.
Ta shiga motarsa ne? To ka kula, idan ta shiga motarsa ka kira ni ka faɗa min.
Shikenan Alhajin Allah, an gama.
Yauwa, magana me muke yi ma?
Maganar wake mana da za ka ba wa Garbati.
To, ni kuma sai na ce me?
Sai ka ce ba za ka ba shi ba. Amma muna roƙo wannan karan ka taimaka ka ba shi.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Gaskiya ne.
Ɗauke, eh, to. Shikenan, na amince, ku je wancan babban sito ɗin namu ku ɗauka.
To shikenan, muna godiya. Yawwa, Allah ne.
Gode, Alhaji.
Allah mi kaga daga can dai in na yi can ba zan da nan ba.
Na san ni ne silar faruwar abubuwa da yawa marasa daɗi a rayuwarki. Kamar yadda na nema a baya da ki yafe min, a yanzu ma ina roƙonki da ki bani dama na zama mutum mafi kusa a cikin rayuwarki. Idan na faɗi haka, ina nufin ki karɓi soyayyata wacce na yi miki ta tun ranar farko da na fara haɗuwa da ke. Safiya, na miki alƙawari, idan kika karɓi soyayyata, za ki same ni mutum mai cika alƙawari. Sannan kuma zan tsaya tsayin daka domin ganin rayuwarki ta yi nasara. Safiya, na miki alƙawarin farin ciki a rayuwarki.
Dannas, duk da lokaci ya ƙure amma ina.
Dan Allah Safiya, kar ki ce na rasa ki.
Kada ka damu, abu ɗaya zan iya yi maka. Zan baka second chance.
Wannan hanyar kamar hanyar zuwa garin ƙauyen su Safiya.
Eh, hanyar garin ce.
Ba dai gidansu za mu je ba.
Eh, magana ta gaskiya gidan za mu je. Na san idan na gaya ma tun farko ba za ka yarda ba.
Ha, ashe da zan shaida ka. Ka san da ka fara zuwa na aice min kai wani kake nema sun da yake kowa?
Haka ne, Malam Ɗauru. Yanzu kana nufin ka ce min ba ta gidan nan?
Tabbas ba ta nan. Dan a daidai nan wajen wani mai babur ɗin a daidai sau ya ɗauke ta. Kuma na tabbata tashar mota zai kai ta don ƙauye ta nufa wajen mahaifiyarta.
Okay. Okay. Ga wannan.
To, har da ƙoƙari haka? To na gode, Allah saka da khairi. Allah ya ji kan mahaifa. In kuma suna raye, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Yawwa, na gode. Alhaji, idan ba damuwa, ka bani nambar ka. Duk lokacin da ta dawo, sai in kira ka a waya sanar da kai.
No, ina ga haka is not necessary da wuri. Domin daga nan ƙauyen nan First Street.
Can ƙauyen su? Lalle neman nata daga sai kake.
Gaskiya ne.
Alhaji. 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 Ba gulma ba. Ka san mutanen kirki irin ku. Ana faɗa muku abu ne kafin ya nisa.
Okay.
Yarinyar nan fa ina tunanin an sa mata ranar aure da wani dattijo mai zuciyar yara. Nan yake zuwa tsofe-tsofe da shi yayi ta zuba yadda ka san tsuntsun nan kanari.
Na gode da wuri.
To shikenan, ba komai. Ni ne da godiya. Allah tsare. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya. Lalle wannan a fusace yake. Amma dai wannan yana da farin jini maza take. Wai! Allah ya kyauta.
Safiya, zuwa ne dama in yi miki ganin ƙarshe. Ina nufin na zo ne mai ban kwana da ke.
Ban kwana kuma, Bello? Ƙasar za ka bari ne ko kuma China za ka je siyan waken suya?
Me yasa za ki faɗi haka?
Ta ai na ga kana ta wani kwana-kwana ne kamar mai neman tsallake Bahar Maliya.
Don Allah Safiya, ki fahimce ni. Ina so mu fahimci juna da ke. Duk da na samu labarin cewa an kusa yin aurenki. Amma ina so ki sani cewa Baba Isa da ya kira ni akan batun kuɗin nan, wallahi Allah ni na yafe wannan kuɗin har abada. Kuma in ma kin ci dubunsu, ni wannan kuɗin ki je kin ci halak.
To na gode.
Safiya, yau ina so in gaya miki ƙarshen abin da yake cikin zuciyata. Ina so ki sani ina son ki, san da ban taɓa yi wa wata ƴa mace a duniya ba. Kuma ina gaya miki wannan ba wai don ki dawo da baya ki ce kina so na ba.
Ina gaya miki wannan ne don in samu sauƙi a cikin zuciyata. In samu sauƙin raɗaɗin da yake cikinta. Na sani cewa ba ni kaɗai ne nake son ki ba, akwai wasu ma. Akwai samari 'yan birni masu ƙyale-ƙyale da alhazan birni. Akwai 'yan boko 'yan uwanki. Na sani cewa sun fi ni. Har a cikin zuciyata na yarda. Amma ni ma Safiya akwai abu guda ɗaya wanda ni na san na fi su. Shi ne ƙaunarki. Duk cikinsu babu wanda ya isa ya kama ƙafata a san da nake miki.
Shikenan Bello, na gode. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi.
Indo, ki hanzarta mana.
Kai, na baba ka cika a zazzala wallahi. In ka tashi fita kamar me. Irin wannan azazzala haka sai ka ce baka taɓa zuwa wani biki ba. Bikin bazawara, amma irin wannan shiri na daban haka.
Indo, in ina da hali fiye da wannan ma sai in yi. Ai ɗaurin auren 'yar gidan Sale baƙin bajimi, ai tamkar ɗaurin auren 'yata ne. Ki duba fa ki ga lokacin za a yi aurenta, yanda ya ɗibi zuga daga nan garin aka zo da abin hawa aka tafi birni, jama'a dankam. Dan ma dai wannan shakiyin yaron ya jawo ta lalata auren.
Dan yi ƙasa da muryarka. Bello ne fa ya aiko ake kiranta.
Bello? Dama ina wanka a banɗaki sallama shi na ji?
Shi ne. Ya zo ne, ba mamaki ya ji labarin za ta yi aure ne zo su sallama.
Amma da na san Bello ne, wallahi ba zan bari ta fita ba. Yaron da ya ci mutuncinmu, ya tozarta mu, ya kai mu ƙara, har da ƙara kuɗi saboda wulaƙanci.
Na baba, kwantar da hankalinka. Ɗazu Malam Isa ya kira ni. Shi ne yake ce min ai Bello ya zo ya gaya mishi cewa maganar wannan kuɗi duk a bashi ya yafe.
To amma idan ya gaya wa Malam Isa ya yafe kuɗi, ita me ya gaya mata yanzu take wannan ƙwallar? Ko baki ga hawaye idanta ba? To bari in fita in ji me ya gaya mata take wannan kuka.
Tsaya, tsaya mana na baba. Na baba, ka tsaya.
Malam, barka dai.
Yawwa, sannu. A, kai ne? Kai, yaro, rabonka da garin nan namu tun lokacin da ka zo ka bani gudunmawa ta kayan kicin. Ikon Allah. To ko kai ne tun ɗazu kuke hira da 'yar wajen nawa?
Ah, no, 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 ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Dan ni ba daɗe da zuwa ba, ina ga ko 5 minutes ban yi da zuwa ba.
Ikon Allah. Kuma gashi ka taki rashin sa'a. Nan da ka ga na fito shiryawa ta kenan, zan nan bayan layi zan je ɗaurin auren wata bazawara ɗiyar aminin mu ce. To idan ba za ka damu ba ko za ka ɗan jira ni, dan ba zan wuce minti 20 ba sai in zo.
Ah, no problem, je ka, ba matsala. Je ka kawai.
To alhamdulillah. To abin da za mu yi da Allah, in ba za ka damu ba ko za ka shiga ciki a ɗan samu a dama ma fura ka sha kafin dawo.
Wallahi ka bani kunya, Bello. Goɗe goɗe da kai kake ta kuka akan wata ƙaramar yarinya. Wallahi ni dai da na san wannan shirman za ka yi, da ban rako ka ba.
Ba za ka gane ba, Ado. Allah bai taɓa jarabtar ka da irin ƙaunar da ya jarabce ni da ita ba irin ta Safiya.
To ko ina roƙon Allah kada ya jarabe ni da irin wannan ƙaunar da ƙato kamar ka zai dinga yi wa ƙaramar yarinya kuka wiwi.
Yawwa Ado.
Ka yi addu'a kada Allah ya jarabce ka da irin wannan. Ni ma dan Allah ka sa ni a addu'a. Allah ya yaye min. Dan ni ba a san raina nake wannan soyayyar ba. Wallahi raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata ji nake kamar zuciyata za ta kyakkece.
Ka yi haƙuri Bello. Kowa da irin jarabar da Allah yake masa. Ubangiji Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahala kake nan a duniya.
Ado, ina son Safiya. Ina son Safiya, Ado.
Ya haƙuri Bello.
Don Allah Safiya, ki sa ki fahimci abin da nake ƙoƙarin faɗa miki. Ki yi haƙuri ki janye daga auren Daddy. Ki duba labarin da na baki da mahaifiyata Safiya, tana cikin tashin hankali. Wanda na san idan mahaifiyarki ce Safiya, ai ba za ki so a ce tana cikin wannan tashin hankalin ba ko?
Gaskiya ne.
Wallahi Safiya, halin da ake ciki yanzu, you have destroyed our family, Safiya. Kin wargaza mana family ɗin. Yanzu maganar da ake yi da mahaifiyata da Firdausi duk sun tafi sun bar gizo.
Ka dalla dakata Mansur. Idan har kana so in fasa auren mahaifin naka, to a cikin zaɓi biyu dole ka zaɓi ɗaya.
Kamar ya zaɓi biyu, Firdausi? Me kike ƙoƙarin cewa?
Ko ka fasa auren ita waccan yarinyar Hanan take ne ko waye ne? Ko kuma in auri mahaifinka.
Amma Safiya, me haɗin aurena da Hanan, me kawo wannan maganan kuma? Yanzu idan ban auren Hanan ba, wa ke son aura? Ke zan aura?
God forbid. Me zan yi da kai Mansur? Kar ka manta fa, yanzu fa dab nake da na zama daidai da mahaifiyarka, kai ko ma nazarta ta wurin mahaifin naka.
Da Allah, me yake nufi da wannan magana Safiya? Me ya kawo wannan magana?
Wallahi Mansur, yadda ka ruguza rayuwata sai na ruguza rayuwarka. Yadda ka hana ni farin ciki a rayuwata sai na hana ka farin ciki da kai da mahaifiyar taka.
Safiya, da Allah ki daina magana haka. Ki haƙuri ki fahimci wannan lamari. Ko ba da ni ba Safiya, ko da mahaifiyata, don Allah. Please try and understand.
Wannan kuma kai zaka iya saving family ɗinka. Idan ka fasa auren waccan, ni kuma sai in yanke hukuncin auren mahaifin naka. Na baka minti 10 ka yanke shawara.
Safiya.
Kaga ko na dama mai furan nan. Zuman nan da baka so ma a taɓa har da ita na sa mai a ciki.
Ai Indo kin kyauta. Ai a rayuwa ka yi baƙo ka mutunta masa ka martaba shi ai wani abu ne.
Gaskiya kam. Da wannan.
Ke Safiya. Dakata. Zo nan. Zo. Daina kukan mana. Kinga. Ki daina kukan nan Safiya. Ya kamata ki sani. Ba na jin daɗi ya riƙa ganin ki a cikin tashin hankali da damuwa irin wacce kike ciki. Wato Safiya, ke har abada kenan ba za ki cire bacin ran da yaron nan ya jaza miki ba? Dan na san duk shi ne ya sa kike wannan abubuwa. Me yake faruwa?
Ki gaya mishi me ke faruwa.
Baba ka yi haƙuri. Duk wannan ɓoye-ɓoyen da nake yi, ba kowa ne ya jefa ni a wannan halin ba, illa wannan mutumin da ya kawo min kayan kicin.
Me?
Mansur?
Safiya, ki daina wannan kukan da kike yi. Inna lillahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa. Ba ke ba sai rijiya.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Za na fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar dai baki ba da ni. Zaɓi ɗaya ne da biyu, karki biyu babu biyu. To in ba ke ba dole ma na kauce. To in ba ke ba za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba sai rijiya.
Yes.
Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Ba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Ba ke ba, wallahi sai rijiya, ya. Ba ke ba, ina zan sa kaina na. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi. Masoyiyata, ke ce nake a